Gaskiya ne, shugaban ƙasar America watan Donald Trump kenan ya fita ya nuna ra'ayinsa a yadda yake so ya gyara Gaza. Kowa dai ya sani dai an samu matsala tsakanin ƙasar Israel da kuma Palestine, a inda ake ta ruwan bama-bamai a ƙasan kenan, a inda Gaza ta fi ko'ina shan wahala a cikin ƙasan. Ganin yadda abin da ya faru, sai gashi shugaban ƙasar America ya fito ya sanar da duniya cewa shi yana so America yanzu za ta ɗauki nauyin Gaza, ya kama ƙasan ta zama ƙarƙashin kulawan America, a inda komi na ƙasan America ne za ta yi, za ta gyara ƙasan, za ta kuma mayar da gurin guri wanda zai ke ƙayatar da mutane, a inda mutane daga ƙasashen duniya daban-daban da suke zuwa gurin yawon buɗe ido. Ganin haka kuwa shine ƙasashen Larabawa irin su Saudi Arabia, su Egypt da Jordan suka fita suka yi Allah wadai da wannan abin da yake so yi, kuma su ba za su amincewa ba. Tun da ma can in ba ku haɗa kanku ba, za a haɗa ku yanda za a gara ku. Su Larabawa tun da ma sun kasance mutane wanda suke da tsoro kuma ba sa son duk wani abu da zai shafi America ta yi magana a kai, ya kama sun fita sun nuna ƙin amincewa da abin. A yanda kuwa mutane kimanin miliyan 1 da kuma 500,000 ne za su bar wannan gurin, saboda America in ta gama gyaran wannan gurin za ta dawo da su kamar yadda ta yi alkawari. Kun san dai haka ba mai yiwuwa ba ne, kuma ana so in aka gyara guraren, mutane daga ƙasashen duniya kowa zai iya koma gurin da zama, ya zama ɗan ƙasan ya kuma zama ɗan garin, ba lalle sai mutanen Palestine ba. To, me ra'ayinku a wannan magana? Allah ya sa mu dace.